Ni sunana Saudatu Ahmad Ben Musa. Waɗanda suka san shi yana ƙarami sunan shi Ahmadu Lere. Kowa yana gaya ma Sardauna cewa shi mahaifinmu ya aje abu uku. An ce shi yana da ƙwazo, yana da gaskiya, kuma ba shi da tsoro. Wani abu ukun sai ba Sardauna sha'awa, kuma ya gan shi ga alama haka ɗin ne.
Ya ga wannan nagartar da
Ya ga wannan nagartar, sai ce a dawo da shi. Sai aka posting ɗin mahaifina ya dawo office ɗin cabinet office. To a nan ya zama secretary na security na cabinet.
Oh, sakataren tsaro kenan.
Eh, to a nan ne mahaifina ya aiki da Sardauna, inda ta hanyar nan ne kuma Allah ya sa Allah zai karɓi shi a wannan halin. Da Nzeogwu ya kashe Sardauna, A ɗakin mahaifinmu akwai waya, akwai intercom.
Sardauna.
A ɗakin Sardauna akwai intercom. Idan ka ɗauki wannan wayan daga ɗakin Sardauna, direct ɗakin mahaifinmu zai je. Sai Nzeogwu ya san da yake shi ɗan cikin gida ne, ya girma.
Tunda ɗan cikin gida ne.
Ya san komai. Sai ya ɗauki waya. Sai ya ce, "Ahmadu Lere?" Ce, "Na'am." "Ka zo, Sardauna na neman ka."
Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dawa nake magana a daidai wannan lokaci?
To, kana magana da Saudatu Sani, a tsohuwar 'yar majalisar tarayya daga Lere. An ta yin gwagwarmaya tun daga malaman makaranta har mai tuyan waina, har mai yin cincin, har mai yin cake, har kuma na zo na zama DG Women Commission, na zo na chairman a Lere. Daga nan kuma na dawo na shiga, na zama mai ba gwamna shawara akan fannin mata da matasa, sai kuma na zo na shiga majalisa.
Wane suna ne cikakken sunan da aka fara sanin ki da shi kafin a san Hajiya Saudatu Sani?
To, ni sunana Saudatu Ahmad Ben Musa. Waɗanda suka san shi yana ƙarami sunan shi Ahmadu Lere.
Ahmad Ben Musa wanda suke tare da su Sardauna?
Shi ne ranar da Allah ya ɗauki ran Sardauna, Allah shi ma ya karɓi ranar shi a rana ɗaya da shi.
Allah ya gafarta musu.
To, shi mahaifina mutumin Lere ne. Ya yi makaranta a nan firamare na Lere. Da aka zo za a tafi babban makaranta daga firamare, ya tafi Zaria. Daga nan ya je Barewa College. To, a nan Barewa College mahaifina ya yi karatu. Daga nan kuma a University of Ibadan ya tafi Ingila. Ya tashi akan aikin gona ne. Ka san Lere ƙasar noma ce. To, duk wanda ya taso daga wurin ana kwaɗaita mishi a gona. Shi kanshi kakana Malam Musa, ana ce mishi Malam Musa Malamin Garma. Shi mahaifiyar shi ta zo daga Lere. Shi mahaifiyarsa daga Lere take. Har ya haifi mahaifina, ya haifi shi. To, sai shiga aikin gona. Yana yawan aiki irin produce ɗin.
Produce, okay.
Kakanmu. To, ya je
Irin produce kamar kayan lambu-lambun nan da su ko duka gaba ɗaya gyaɗa da su
ba A ai lokacin produce gyaɗa ne da auduga. Lokacin su marketing board. Ai duk anan suka aiki. To, lokacin shi kakanmu yana aiki da Turawa, lokacin Turawa ne su zo sami naka, sai awon gyaɗa, sai awon auduga, su awon su tafi. Lokacin masara ma bai zo ba.
Eh, kamar Kamar ba masara ne ce lokacin ma ai ba masara kenan.
lokacin ba masara. To, daga nan Allah ya karɓi ranshi a Makarfi.
Allah sarki.
To, mahaifinmu lokacin an ce shekaran shi 2. Shekaran shi 2 kawai mahaifin shi ya rasu.
Allah sarki.
To, da mahaifin shi ya rasu, sai mahaifiyarsu sai ta dawo gida wurin iyayenta a Lere. Nan gidan Iya Ma'azu, nan ne gidan iyayenta, nan ne gidan mahaifinta. Ita 'yar sarki Lere ce, Aliyu Mai Ito. Ita kakanmu. Ita sarki Lere Aliyu Mai Ito ya haife ta. Amma mahaifiyanta daga gidan Iya take. To, in uwa ta tashi, in ta rasa mijinta ya rasu, a gidansu take dawowa.
Eh, dama.
To, sai ta dawo nan gidan. Ta zaune. To, aka ce yana ƙarami, sai ana ce mishi Ahmadin Iya. Saboda kakan shi ne Iya.
Eh, Iya.
Kuma yana yawo haka har Allah da ya raya shi ya zo ya sa Ahmadu Lere. Daga baya aka zo aka ce kowa ya amfani da sunan uban shi. Shi ne sa Ahmad bin Musa, amma duk wanda ya san shi Ahmadu Lere sunan shi.
Haka. Allah ya gafarta mishi.
To, mahaifina kenan. Ita kuma mahaifiyata daga Makarfi take.
Makarfi.
Rahaman Wali.
Eh, Rahaman Wali ɗin yanki ne ko cikin Makarfi duka gaba ɗaya?
Na Makarfi local government ne. Eh, amma gari ne a Makarfi, kamar ma za a ce shi ne farkon Makarfin domin Sarki Wali Umaru tun shekara Dubu nawa ne su suka kafa Rahaman Wali.
Settlement ɗin.
To mahaifiyata daga nan take. Su malamai ne.
Eh, masha Allah.
Shi kuma mahaifina sarakai.
Eh, to yaya tasowa ta kama ta faru da ke daga a ɓangaren ki?
To, zan ce mu mun tashi cikin gata. Gaskiya mun tashi cikin gata irin wanda akan cewa sun rayu da cin, sun ci abinci da cokalin zinare.
Eh.
Sanda muka tashi, alhamdulillahi, mahaifinmu na cikin waɗanda za a ce su ne masu ruwa da tsaki a gwamnati. Na gaya maka mahaifinmu ya aiki a produce agriculture. Yana aiki a agriculture. A hankali hankali sai aka zo wani taro, aka ce an zo irin aikin gona ɗin. Ka san da ana irin nuna amfanin gona. To an zo ana yin irin wannan a Kano.
Eh, kamar baje kolin amfanin gona.
Eh, sai Sardauna sai ga mahaifinmu. Sai ce ina son yaron nan in yi aiki, ya gan shi mai ƙwazo ne.
Oh, shi da Sardauna ya gan shi. Sai ce da kanshi.
Sardauna ya gan shi An je wannan aikin show ɗin. Sai ce ina son wannan yaron ya dawo ya aiki da ni, na gan shi ingantacce ne.
Allah sarki.
Da aka samu mahaifina aka mishi magana sai ce gaskiya shi ba ɗan siyasa ba ne. Shi civil servant ne.
Ma'aikacin gwamnati ne shi.
Ma'aikacin gwamnati. Sai ya ce ai aikin da za ka yi Amadu, yana ce mishi Amadu, aikin da za ka yi.
Gashi sunansu ɗaya.
Eh, dama ai tun kan ce takwarana. Aikin da za ka yi ma a ofis ina ba ruwanka da siyasa. Za ka yi aiki ne na aikinka civil servant.
Na gane, ma'aikacin gwamnati.
To kowa yana gaya ma Sardauna cewa shi mahaifinmu ya aje abu uku. An ce shi yana da ƙwazo, yana da gaskiya, kuma ba shi da tsoro. Wani abu ukun sai ba Sardauna sha'awa, kuma ya gan shi ga alama haka ɗin ne.
Eh. Ya ga wannan nagartar da aka faɗa.
Ya ga wannan nagartar sai ce a dawo da shi. Sai aka posting ɗin mahaifina ya dawo office ɗin cabinet office. To a nan ya zama secretary na security na cabinet.
Ah, sakataren tsaro kenan.
Eh, to a nan ne mahaifina ya aiki da Sardauna, inda ta hanyar nan ne kuma Allah ya sa Allah zai karɓi shi a wannan halin. Bari in koma dai rayuwarmu. Mun tashi kamar da shi, mun tashi cikin jin daɗi. Ba wani matsala a rayuwarmu. Amma ni na girma a hannun alƙali Malam Ibrahim, Malam Umar Ibrahim.
Shi waye wannan?
Ka san da yanda ake idan haifi ɗan farko sai a kai a aje shi a dangi.
Ƙwarai kuwa.
To akwai yar mahaifiyata, mahaifina uwarsu ubansu ɗaya. Da aka haifi ƙanwata da ta zo suna sai ta tafi da ni.
Oh.
To sai Eh, sai ta tafi da ni.
Irin wannan karar da ake.
To sai na zauna a hannunta. Shi alƙali Umar Ibrahim mutumin Zaria ne, ɗan sarkin ruwa Ibrahim. Ubansu ɗaya da Maccido Ibrahim wanda ya rasu. Grand Kadi.
Eh, Grand Kadi.
Ubansu ɗaya. Shi kuma Grand Kadi Maccido Ibrahim da mahaifin shi da mahaifina first cousin ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Allah sarki.
Ta dangin uban shi.
Abokan wasa.
Eh. To sai da ya ɗauke ni ya tafi da ni, ya tafi da ni. So sai na girma a wurin shi. Na yi a primary a Zaria shekara ɗaya, shekara biyu, amma duk da haka saboda ƙwazo irin na uba, kullum da an yi hutu za a mai zan je gida.
Za a kai gida.
To na san gida sosai. Na san kuma abin da mahaifin kullum ke cewa, sai ya ce wa mahaifiyata, ba zan rayu da yaran nan ba. Amma ina roƙon ki in na mutu ki nuna musu ƴan uwana a Lere.
A Lere.
Kullum abin da ke ce, ya ce na san za ki kai su wurin ƴan uwanki, amma don Allah in ba ni da rai ki nuna musu ƴan uwana a Lere.
Ƴan uwana.
So mu kuma duk wanda ana ɗaukar shi ba wani magana ne mai nisa ba. Mahaifinmu na aikin shi a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati, ya je ya dawo yana aikin shi na security. Kuma kamar yanzu ce da waye na zanga mahaifina dan da za a yi wani meeting akwai wani irin file ɗin nan.
Eh, na
Ai yanzu har in na ga file ɗin sai in ji tsigan jikina tashi domin yanda ake ɗaukan wanda ake sa confidential ɗin nan.
Wane iri ne? Oh, confidential.
To ka san ana shi da red.
Eh, akwai jan cross guda biyu haka.
To yanzu ko ina suka gan shi a gidajen mutane.
Oh, sai kamar X haka akan shi guda ja.
Eh, a sa. To mu mahaifinmu za a zo da wannan file ɗin sai ɗan sanda ya rako shi.
Ah, wani green ne file ɗin, wani ke ga abin nan abin nan cross ja.
Green ne, green ne amma da green ne amma da an yi cross an sa confidential.
Na gane.
To in za a shigo da wannan file ɗin da 'yan sanda ke shigo da wannan file ɗin.
Saboda tsabar sirrin shi ɗin, tunda secret ne ai, tunda confidential.
Saboda tsabar sirri. Saboda a darajar aikin gwamnati.
Eh, confidentiality.
Saboda darajar aikin gwamnati yanzu ai irin wannan duk su ai za ka gansu ko ina.
Ga su nan kowane tebur sai ka gan shi kawai barkatai.
Ka je gidan ma ma'aikacin gwamnati ka je ka tarar da shi akan tebur. 'Ya'yan shi na wasa da shi.
Wallahi haka.
Amma mu a lokacin wallahi ba mu da ikon an zo da wannan file ɗin ɗakin mahaifinmu za mu shiga ba.
Baka isa Kin ji fa.
To wannan file na faɗe shi ne saboda shi ne dalilin da mahaifina ya zama har aka kashe shi. An yi security meeting ranar da za a yi juyin mulki. An zo da wannan files ɗin mahaifinmu ya zo da su gida.
Gida.
Da Nzeogwu ya kashe Sardauna.
Sardauna.
A ɗakin mahaifinmu akwai waya.
Akwai intercom. A ɗakin Sardauna akwai intercom. Idan ka ɗauki wannan wayan daga ɗakin Sardauna, direct ɗakin mahaifinmu zai je. Sai Nzeogwu ya san da yake shi ɗan cikin gida ne, ya girma.
Tunda ɗan cikin gida ne.
Ya san komai. Sai ya ɗauki waya. Sai ya ce, "Amadu Lere?" Ce, "Na'am." "Ka zo, Sardauna na neman ka. Amma ka zo da wannan file ɗin."
Ah, ya yi tarko.
Sai ya ce, "Ah, a wannan lokacin ƙarfe 3 na dare Sardauna ya neme ni?" Sai ya ce, "Eh, wasu abu ne suka taso." Mahaifin ya ce, "To shikenan." Sai ya tashi. To dama tsarin shi ne idan ya tashi, shi mahaifinmu yana cabinet secretary. To akwai director na security. Wani Abubakar Umar, mutumin Bauchi ne. Ya yi minista na Labour.
Oh, shi ɗin.
Shi ɗin. Shi yake bada wannan labarin. Sai ya ce, sai buga mishi, ya ce, "To Sardauna na neman mu a wannan lokacin."
Ƙarfe 3 na dare.
Ya ce, "Ranka ya lafiya kuwa? Sardauna ke nema?" Ya ce, "To Nzeogwu ya mana waya, kuma ban san abin sa Nzeogwu har ya shiga cikin bedroom ɗin Sardauna."
Wannan wani alarm.
It must be urgent. Dole kila wani abu ne muhimmi. Ya fito. To dama in za su zo, shi mahaifinmu na baya, shi Abubakar Umar da motar shi yana gaba. Wannan karan mahaifinmu sai ya wuce gaba, sai ya ce, "Ranka ya daɗe, Allah ka dawo baya." Sai ya ce, "Kana da maganin mutuwa?" Sai ya ce, "Ban da shi." Sai ya ce, "To mu je." Suka je gidan Sardauna, mahaifinmu ya tsaya, ya shiga, da akwai wani ƙatoton roundabout inda aka gina wannan hall ɗin.
A cikin gidan Ɗan hall ɗin nan.
Akwai ƙaton roundabout
Na gidan Sardauna ɗin nan, na nan Kaduna.
Eh. Mahaifinmu ya parking. Sai ga wani soja ɗan arewa, ɗan Najeriya Bahaushe. Sai ya ce, "Amadu Lere?" Ce, "Na'am." Ya ce, "Kar ka koma gidanka, ko ce Zaria. An yi juyin mulki. Sardauna an kashe shi."
A lokacin ma.
A lokacin. Saka mahaifinmu ya san Sardauna ya rasu kafin shi Allah ya karɓi ranshi. Sai ya ce, "Ka wuce Zaria, kar ka koma gida." Sai ya ce, "Idan na koma gida, idan na wuce Zaria, iyalai na fa?" Sai soja ya ce mishi, "Ba abin da ya musu da zafi da iyalanka. Ku suke nema." Sai ya ce to. Mahaifinmu ya riƙe steering haka, Nzeogwu daga balcony ɗin Sardauna. Sai ya harbe shi a kai.
Oh, na san labarin wanda aka harba kai shi ne kenan.
Ya harbe shi a kai. Ya harbe shi a ƙafa. Mahaifinmu kenan.
Subhanallah. Allah ya ji ƙanshi da rahama.
To lokacin da ina da shekara 12.
Kenan 1966 nan ko?
Na san mahaifina sosai, na san shi.
Eh, masha Allah, tun da shekara 12 a za a san shi sosai kuwa.
Na san shi, kuma ya yi min irin tarbiyya na ina ni mai muhimmanci ce a gidan.
A gidan, eh.
Mu shida ne a wurin shi, ɗa namiji ɗaya.
Ke ce ta nawa?
Ni ce ta farko.
Ta farko.
Ni ce ta farko. Ni ce ta farko, sai namiji ɗaya. To kuwa sai ce, "A Amadu Lere, ɗan ƴaƴanka duk mata ne." Sai ya ce, "Allah ya musu albarka, Allah sa su zama su fi min mazan nan da ban samu ba."
Gashi kuwa. Allahu akbar.
Kullum abin da ke faɗa kenan.
Kin ji iko kuma ya samu.
Kullum sai ya ce, "Allah ya sa su fi min mazan da ban samu ba." Wata rana kamar da kace, Sardauna ya zo gidan mu ana irin wannan meeting ɗin, sai ya taɓa kaina haka ya riƙe.
Eh, shi Sardauna.
Eh, sai ya ce, "Amadu, ƴaƴanka nawa maza?" Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ɗan ƙaramin kenan gashi a hannu."
Shi namijin.
Eh, sai ya ce haka, ya ce, "Insha Allahu ana zama mazan nan da ba a samu ba."
Ya ce miki ke to ya yi miki addu'a.
Ya ce sai kin riƙe mulkin da maza ma ba su riƙe ba.
Allahu akbar, gashi mun gani.
Saka duk abin da muka gani yanzu, wallahi addu'a ce daga iyaye.
Wannan albarka ce. Zai kwanta miki a rai ki gaya mana shekarar da aka haife ki?
A'a, mata ba sa faɗin shekarunsu.
Ya Allah ya taimaki mama na.
Amma gaskiya ba na jin wani abu ne, yanzu shekara na 71.
Alhamdulillah.
Eh, 1954 aka haife ni.
Alhamdulillah. Ai rayuwa ta yi tsawo, ai albarka ce ita ma. Tunda da yawa akwai sa'o'inki da ba su kawo wannan lokacin ba, to kin ga mun gode wa Allah da har muka ganki gashi ina hira da ke.
Sosai, wallahi mun gode ma Allah. Sosai. Ah, to Mahaifina was 34 da ya rasu. Shekara 34.
Da huɗu.
Ya bar duniya.
Allah sarki, 34.
Shekara 34.
To yaya maganan firamaren da kika yi a Zaria, kin tuna ta?
Na yi Ƙofan Garin primary school, a nan na yi. Kamar yadda nace ina hannun uwan mahaifina, Alƙali Umar Ibrahim. To da aka yi juyin mulki.
Na wannan 1966 ɗin.
66. Shi ma kanshi sai aka mishi transfer zuwa Kano. Ka san judiciary duk ƙasa ne baki ɗaya. Sai aka mai da shi Kano.
Lokacin region region ɗin da ake yi.
Region region. Sai aka mai da shi Kano. To da aka mai da shi Kano, sai ya kwashe mu duka da matan shi da 'ya'yan shi gaba ɗaya. Sai muka koma Kano. To sai ya sa ni zama na girma a Kano. Daga nan muna nan muka shiga makaranta, na shiga Shekara tunda primary ne.
Eh, Shekara ta Primary ɗin.
Shekara primary school. Eh, a lokacin primary ce.
Oh, dan mama na ta koyar a sakandare lokacin.
To lokacin primary ce. Yanzu ne daga baya ta zama secondary.
Sakandare.
Amma primary school ce kawai mace.
Zalla.
To daga nan kuma muka tafi GGC Dala, Government Girls College Dala.
Dala.
Nan ne secondary school. To a lokacin nan ma in ka yi sa'a ka gama secondary school a matsayin ka na 'ya mace, ba a yi maka aure ba, to ka yi sa'a. Lokacin ba a bari ma 'ya su gama primary. Daga primary 5 sai a ma yarinya aure. To mu mun yi sa'a. Sa'in da muka yi shine shi uwan mahaifina ma, shi Alƙali Umar Ibrahim, shi yana da sha'awan 'ya'ya mata su karatu.
Allah sarki, tun lokacin
Shi ma wani ikon Allah, shi ma 'ya'yan shi takwas, namiji ɗaya.
Bakwai mata.
Bakwai mata. Mahaifin mu 'ya'yansu shida, namiji ɗaya. Saka dukansu Allah ya tara musu mata, maza ɗaiɗai. To sai suka yanke ma kansu hukunci cewa wa'innan 'ya'ya matan sai sun yi karatu.
Allah sarki.
To daga nan ya yanke hukunci dukkanmu da wanda ya riƙe marayu da 'ya'yan cikin shi duk ya tura makaranta. Ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya nuna mana cewa duk inda namiji yayi za mu iya, ya nuna mana cewa kan mu sanyi a ƙafa, kan mu nuna cewa mu mata ne.
Mata ne.
Mu fita kuma at the same time mu daraja iyayenmu, mu daraja addininmu, kuma in mun yi aure mu daraja mazajenmu.
Ku dage. Mazaje.
To a haka muka yi dukan da na gama secondary school aka mana aure. Ana gama aure, shi mai gida kuma ya sami scholarship ya tafi Ingila. To ya bar ni na shekara ɗaya School of Nursing. Na fara School of Nursing, aka ce ya za a yi, ina nan miji na wani wuri, ni ina nan. Saka dole in bari in koma in join ɗin shi. Daga nan sai na tafi Ingila. To da na tafi Ingila, tun da can yake.
Tunda can yake.
Shi yana makaranta, ni kuma na je Ingila, ba makaranta da zan shiga. Sai kawai na faɗa BBC Hausa section. Inda na fara aiki da BBC Lokacin David Warren.
Labarai da komai.
A ba na Warren, ina I'm more of technical.
Technical aspect.
Eh, kamar aka kawo wasiƙu haka na Hausa, a yi sorting nashi out.
A yi sorting ɗinsu.
Wani lokacin ba a ga wani word da ba a gane ba, in translate ma mu lokacin duk manyan mu Turawa ne. In translation into English ko kuma an kawo na da Turanci mu kuma da Hausa.
Da Hausa.
So
Saboda masu broadcasting su yi amfani da shi.
So a wannan desk nake ina hulɗa da, amma kuma sometimes ina hulɗa da sha'anin mata.
Kina ɓangaren production na wannan.
Even though lokacin ban gane me ma laluran mata yake ba, saboda lokacin ina da yarinya. Ban ko an tambaye ni meye laluran mata a Najeriya ban sani ba a lokacin. Saboda na tashi ban san lalura ba gaskiya.
Allah sarki.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ban san da ban ce ai mata suna cikin wahala.
Wahala, eh, tunda baki sani ba.
A lokacin Ban sani ba. Daga gidan mahaifina na faɗa na zo na yi aure. Saka ba wani wahala kuma mijin da nake aure ba wani mai tsanani ba ne wanda ta ai ya musguna min kaza kaza, duk ban san wannan ba.
Babu.
To muna nan muna nan a Ingila. Bayan na shekara 2 a Hausa Service sai na shiga makaranta ni ma.
Oh, a Ingila.
A Ingila.
Jami'a kenan.
Eh, a Westminster College.
Oh, Westminster.
Eh, daga nan na yi karatu. Lokacin da ina Battersea, ina High Street Kensington. Sai suka move into Battersea Park. To Battersea Park nan makarantar namu yake. Da muka yi ya shekara 2 ya gama, sai muka dawo. Da muka dawo shi ya shiga ya aiki da FRC a lokacin. Ni kuma ban ji, I was not certified da certificate ɗin da na samu. Sai na koma Kaduna Polytechnic.
Oh. A can wani irin certificate kika samu dama?
Home management ne wanda kuma ba abin da so ba kenan.
Home management. Me kika karanta a poly ɗin?
To, kamar yadda na ce maka, rayuwa na gaba ɗaya ni burina shine in zama nurse. Tun asali na Eh, ma'aikaciyar jinya.
Ma'aikaciyar jinya.
To da ban samu na yi wannan a Ingila ba, da na dawo sai na duba wani course ne yake daidai da sha'anin kiwon lafiya. Sai aka ce ga nutrition and dietetics. Nutrition and dietetics sha'anin fannin kiwon lafiya ne, amma a fannin sha'anin abinci.
Abinci.
Kamar yanzu ka ga yadda yawa ina ce kana da diabetes kar ka ci kaza, kana da hypertension kar ka ci kaza.
Kana da wane ne?
To fannin kenan. To abin da na karanta kenan a polytechnic. Shekara 5, shekara 2 ka fita ka yi wani year industrial training, ka kuma ka yi HND.
Bayan diploma kenan.
Eh, ka kuma ka yi HND.
HND.
Daga nan kuma in ka fita da shekaru kaɗan ka yi NYSC. In ka kai sati ka baka exemption certificate ka fara aiki. To har na fara aiki a asibitin Dutse.
Dutse, oh, kusa ma kenan.
Eh, tun ka san ai mutum da therapeutic department zaka je inda ke za a ga dokta zai ga mara lafiya.
Opposite. A ba shi shawarwari.
A ba shi shawara, sai ya tura shi wurin dietitian.
Sai ku kuma ku faɗi me zai dinga ci, me ba zai ci ba.
Sai su faɗi abin da Eh, me zai ci, me zai ci. Amma kaga mu nan likitocin ƙasar nan da yake sun daga baya sai suka daina tura ma dietitian ma. Asibitin da yawa su tura Sai su su zama likita, su zama dietitian, su zama pharmacist.
Abin yana ban mamaki. Ga wajen muna gani haka. Su ne komai.
Likita ne zai komai.
Ba division of labor, kowa ya riƙe aikin shi.
Ko baya yi, sai shi kaɗai shine shi likita na kallon ki sai ce kar ki ci kaza, kar ki ci kaza.
Maimakon a tura.
Maimakon ka gama naka binciken.
Ka gama naka sarai, sai ka ce to je ka ga dietitian. Ita za ta duba diet recall ɗinka, me yake damun ka, menene kake ci ba daidai ba saka ciwo, me ya kamata ka canja. To likita ba zai maka haka ba.
Ba zai yi ba.
Sai kawai ɗauki ko kallon ka ba zai sai ce kar ka ci shuga, ka daina shan shuga, ka daina shan zuma.
Bai Wanda kuma kila kuma a jikin naka akwai buƙatar siga.
Ba sa yi, ba a yi. Najeriya ne ba a yi.
Ba a yi.
Abun gwanin ban haushi, gwanin ban tsoro. So I'm sorry da zan use wani word ɗin. Likitocin Najeriya sun mai da duka paramedical useless.
Ba su da amfani.
Ba su da amfani. Saboda kamar yanzu physiotherapy. Ai ya kamata na gashin nan da an gama duba kana ya kama kana buƙata, sai likita ce ka je ka ga physiotherapist ya duba ka.
in ka gashin nan
To wani lokaci ka zai ce ka riƙa tafiya, ka riƙa wannan wannan. Idan karaya ne za su samu physiotherapist, amma idan kaman kaga yanzu in mutum na da ƙiba, ba za su ce mishi ka je ka yawo ba.
Ka yawo ba, ka yi tafiya.
Kitse, kawai abinci suke tunawa. To mu aiki
mu ce kila duk kullun za ki tafiyan mil 1 ko mil 2.
Kuma Shi physiotherapist din zai duba ka, ya tabbatar cewa ka yi haka ɗin.
haka naturally. Ka yi haka.
Dietitian kuma zai duba cewa abin da kake ci ɗin daidai ne, kuma na ga quantity ɗin zaka ci. Wani lokacin breakfast ɗin ka ci slice ɗin bread kaɗai shine ya ishe ka. To amma sai a ce kada ka ci biredi. Kada daga an fara cewa kada ka cin, kada ka cin ma shi stress ɗin cewa kada ka cin komai shi ma ciwo ne.
Ciwo ne, kar ka ci komai.
Ciwo ne.
Cewa ba zan iya cin komai ba. Zai damu mutum aka.
To ina karatu da wanda kafin in gama karatu. Ina karatu, ka san yadda sha'anin rayuwa take. Mene sha'anin rayuwa? Duk inda kake da buƙatunka, yana da wuya a ce kana samun komai yanda kake so.
Kake so, rayuwa kenan ai.
To kuma na yi aure, along the line na haihu, ina ta makaranta, ina haihuwa, ina makaranta. To sai na ga cewa zaman kawai ɗan makaranta kuɗi yake nema. Kuma shi mai gida akan ce abin da yake samu a wurin aikin su, an ce hannunka ba zai cuɗa bayanka ba.
Bai yiwa.
To sai na ga cewa ni ma a matsayina na mata mace mai 'ya'ya, bari in taimaka. Sai na fara yin waina.
Waina, tuya waina.
Waina? Waina mutane da ba su sani ba.
Gashi yanzu sai yanzu na sani.
Nakan faɗa ma yara in ce kun ga mu nan ba abin da ba mu yi ba.
Allah sarki.
Don mu kare mutuncin mu.
Mutunci.
Don mu kare mu yi mu biya buƙatunmu ba tare da mun je muna roƙo roƙo a wurin 'yan uwa ba. Kuma ina da 'yan uwan uba masu kuɗi. Amma ba zan je ina roƙon
Amma baki feel wannan entitlement ɗin nan dole sai sun taimake ni.
Sam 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 sam. Ban yi ba wallahi. Sai katsam ana
To a gida ake zuwa a yi a siya?
A gida nake yin waina na ina akwai wani, Allah ji ƙanshi, an ce Allah ya rasu. Sunan shi Bello Maitama. Yana ba Bello Maitama minista ba.
Banda minista eh.
Yana ya yi aiki a Daba Hotel.
Na. Oh, lokacin ke kuna wani unguwa?
Lokacin a unguwar Rimi.
Unguwar Rimi.
A nan Daba Hotel. Sai na je na same shi, tun na san shi ina Kano. Na ce gashi gashi na iya waina kaza kaza. Sai a waina? A ai mu muna son waina. Sai in yi waina da sassafe. Sai in sa a ƙaton bucket. Sai in ajiye mishi a Daba Hotel. Sai in wuce makaranta.
Makaranta.
In na dawo an sai da wainan, ya bani kuɗi na in wuce in zo in sake sayan kayan abinci in sa in planning for waina. Haka na dinga yin waina har sai da na tara kuɗin da na je Makka.
Da kuɗin wainaki.
Ina gaya ma kowa da na sai bangles.
Eh, irin na abin hannu.
Eh, da na sai bangle kuma da shi na sai gidana Na zinari.
Irin na zinari kenan?
Na sai gidana na farko a Kano.
A Kano.
A Kano. Da kuɗin waina.
Oh, a Kano ki fara siyan gida?
Eh.
Eh.
A Kano fara siyan gida. Ina makaranta. Na zo sai aka zo ana siyasan NRC da SDP.
SDP lokacin wai wai wai. Na can a junior secondary school a Zaria.
Abba Musa Rimi. Yana neman, suna neman gwamna, kamar da daddare muna zo sai a ce ai gobe ana da za a je campaign. Sai a ce in yi waina mai yawan gaske. Cikin dare zan tashi in haɗa waina mai yawan gaske.
Za a tafi da ita campaign da za a ci.
Eh, kafin ƙarfe 6 mun gama toya wainan nan tas, sai da zo da mota daga gidan Abba Musa Rimi aka karɓi wainan nan a tafi. A bani kuɗi na a hannu. Haka ne in sai ma yara kayan makaranta, mu sai kayan abinci.
Komai lafiya lau ke.
Komai ba na kukan komai ba, ina jin daɗin abin da nake yi.
Gashi kuma dama kin karanta harkar.
Gashi na ma in packing ɗin shi kyau. Akwai wani Alhaji Habibu a nan Alƙali Road.
Alƙali Road nan.
Eh.
Wurin kusa da Isa Kita.
Eh, tun da na yi karanta sha'anin dietetics, na yi catering. Sai in je wurin shi in ce ina so zan yi cake. Sai bani kayan cake. Sai in zo in kwaɓa cake ɗin.
Sai in sa, sai in yi, sai in kai mishi shi ma kantin shi. Sai ya sayar.
Irin ƙananan cake, cup cake saka?
Cupcakes. In yi cupcakes, in yi mai irin two colors ɗin nan, da chocolate da mai
Irin su velvet da waye duka.
Eh, idan ya sayar, ya ajiye min kuɗi na, bar mishi kuɗin uwar kuɗin, ya bani kayan aiki, in cire riba, haka muke. Cincin duk mun yi. Maryam daughter ɗina da ta taso ma na koya musu.
Sai su ma su yi.
Lokacin ana Kada Palace ɗin nan.
Eh, na san Kada Palace dan unguwar sarki na girma ai.
To sai mu yi cake. Sai su suke yin cake ɗin Kada Palace. Su sa a bokiti, sai mu kai ma lokacin Sa'idu Ɗan Bala. Ya aje wani, sai mu kai mishi, sai ya saya a ba da kuɗin. Mu zo su zo su sake yi. Saka da ni da gidanmu sana'a muke yi sosai.
Lokacin yaranki guda nawa ne?
Lokacin yarana guda uku. Da Maryam, Dattijo, Faruku. Daga baya ya samu Abubakar da Aisha.
Aisha, eh.
Amma su ba Su ba su san wannan wahalan.
So yanzu su biyar ne.
In sun gana cake kawai suna ganin daɗi suke za a ci.
Eh, su sai dai a ci daɗi kawai an ga cake.
Eh, amma ba wai sun sani ina shan wahala kaza.
Eh, wurin yin shi.
Ban ɗauke shi ma wahala ba.
Eh, saboda ai kina so.
Ina jin daɗin yin.
Kamar ni ne da aikin nan.
Kuma aka Kuma aka je aka sai da cake, za mu biya a sai balloons, a sai menene.
Ba abin da nake so kamar shi.
So in sun ga aka sa mana.
Eh, su Lafiya lau su.
To wallahi saboda haka ni rayuwata ban taɓa damuwa cewa wai a'a ko mahaifina ya rasu. Da mahaifina was at the top.
Eh, amma kuma yanzu
Suddenly. Amma ban ɗauke shi wani abu ba.
Eh, bayan kin harkan abinci, a wane point ko kuma a wace gaba ce har kika daina shi kika shiga harkan? Because na san kin ce a 'yan siyasa a dafa musu, to ko daga nan kika samu ra'ayin siyasa ma?
Ba lokacin ba ne wallahi, wallahi ba lokacin ba ne. Ai da na gama karatun, kamar na ce muku ban yi NYSC ba, sai na fara aiki a Essence International School a matsayina na malamin makaranta.
Essence.
Eh.
Ta Brigadier makarantar su
Ƙwarai, to ai Brigadier ƙanin mahaifina ne.
Oh, na gane.
So, Abu ne na gida.
Eh, tsohon sarkin Lere.
Eh, da sarki da kuma tsohon sarkin Lere Umaru.
Sarkin Lere Umaru.
Duk ƙanin mahaifina ne.
Allah sarki.
To sai na fara aiki, shi babu ma ce zo ki koyar maimakon ki je kina neman aiki. Da zan je Air Force Military Hospital in yi aiki. Na fara aiki a Therapeutic Department as a dietitian. Ya ce ga matar shi ta buɗe makaranta, in zo in taimake ta mu tarbiyyar da makaranta.
Tarbiyyar makaranta, yes.
Daughter ɗina Maryam ita ce first student na Essence. Maryam.
A primary.
Ita ce ɗaliba ta farko ta Essence.
Eh, primary.
Eh, mu je mu dawo. Nursery ma, nursery.
Eh, nursery, tun daga nursery.
Tun daga nursery.
Student ta farko gaba Wannan ba ƙaramin tarihi ba
Ita ce ɗaliba ta farko. Banda 'ya'yan da ta haifa. Banda 'ya'yanta na cikinta, Maryam ce first. To mu je makaranta mu dawo.
Eh, wato da ta buɗe makaranta ta sa 'yanta, to yarki ce aka fara ɗauka daga waje.
Eh, ita ce, Daga waje. To muna nan muna ta aje a dawo, kuma na ta koya musu tunda dietetics na karanta, sai ina teaching health education. Ilimin kiwon lafiya.
Ilimin lafiya.
To makarantar nan duk wanda ka ce Mrs. Sani, kowa ya san ni a makaranta.
Ina da abokan da suka gama wurin, na tabbatar za su sani.
Ai ka ce Mrs. Sani, in ka ce Mrs. Sani health teacher.
Ai yanzu ma kila suna nan suna kallon ki ce ai ta koya mana.
Sosai kuwa. To har kwanan gobe in akwai wani sha'ani na 'ya'yan Essence, za a gayyace ni da murna Mrs. Sani za ta zo. To abin da muna nan muna nan muna nan muna ta koyarwa ina makarantar, muna ta taimakawa, mu organizing health day, mu kira manyan mutane su shigo a duba, mun dai aiki sosai da ita matan late Brigadier Garba Muhammad, Dolores Muhammad.
Garba Muhammad.
To sai Baba Dabo ya shiga takarar gwamna a NRC.
Dabo, Alhaji Dabo Muhammad Lere.
Dabo Lere. Sai ya shiga yana takara. Ni ban shiga na yi campaign na ce a zo a zaɓe shi ba, amma mu ne muka shiga kaman technical committee ta baya.
Yan bayan fage.
Eh, wai ba na bayan fage muke shirya speeches ɗin shi Eh, ta baya.
Oh, irin maganganu da Kun zama team ɗin da suke haɗa wannan.
Eh, amma Amma ba zan je da shi in ce sai Dabo kaza kaza.
Tawagar. Ku tawaga ce ta bayan fagen da za ku haɗa abin da za a
rubuta abin da zai ce waye ka me ka ci item za a faɗa jama'a su ji daɗi. Wanda lokacin gama za shi, to duk irin wannan. To da aka gama wannan hayaniyan, Allah kuma ya ba shi nasara. Sai ya ce to.
Ya zama gwamna.
Sai ya ce to, ina so ki zo ki zama DG ɗina a Better Life.
Director General a Better Life?
Eh. Lokacin Maryam Babangida ita ta dage cewa duk matan gwamnoni sai sun buɗe office da Better Life.
To inganta rayuwa kenan.
Eh. Matan rayuwar matan karkara.
Matan karkara ɗin.
A lokacin nan kuma duk gwamnoni suna neman wacce za ta riƙe musu wannan office ɗin, wacce za ta zama mai amana ce, ba ta haɗa fitina husuma a gidajensu ba. Kaga gidajen matan mazajen arewa mata biyu ne ko uku.
Kila biyu, Uku, wani ma huɗu.
To a lokacin nan kuma an fara faɗa waye za ta yi Better Life, waye kaza kaza.
Wane ne, eh.
To in ba a samu DG mai ƙoƙari wanda za ta iya haɗa gidan, sai a ta fitina.
Eh, sai kuma ya watse.
Baba da bai ce mutu gashi ke za ki riƙe wannan ofis ɗin. Na ce wai wai wai. Na ce gaskiya kar a zo a haɗa faɗa da iyalanka. Ya ce a'a, ba za su faɗa ba. Ke ƴarsu ce, kin san su, sun san ki.
Sun san ki, shikenan.
Kuma ba wani ba muka ɗauko wani daga waje a sa sirrin gida duk yana waje.
Bare.
Ke nake so ki riƙe wannan. To asalin da na riƙe aka bani kenan. Wannan ofis ɗinmu ya yi amfani ƙwarai da gaske, domin ba wai kawai a'a ina DG Better Life ba ne. Sai da muka yi yaƙin da muka mai da Kaduna State ta zama mai daraja a idon Maryam Babangida. Ita matar Ƙwazon Kaduna a lokacin mu.
Matar shugaban ƙasa lokacin.
Sai zan cewa duk inda za a je da an yi baƙi sun zo ƙasar Najeriya sai ce a zo Kaduna.
sai an Kaduna. Saboda tana alfahari da abin da ke faruwa a nan.
Mu kuma saboda taƙama sai muka tabbatar in an zo Kaduna kuma sai mu je Lere.
Shikenan. To me hikimar yin haka?
Saboda kawai Allah ya baka dama ka gyara gidanku.
Ka gyara Ka rayo naka.
Kar ka je ka ɗauko barin da zai zo cuce ka daga baya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So duk wani babban mutum da ya zo sai mu ce "Ah, mu je Lere."
Mu je Lere.
To a nan aka yi ta aiki har aka 17 November na wannan shekara aka juyin mulki. Aka karɓi mulki daga hannun Baba Dabo. Aka saka gwamnatin soja Abacha.
Soja.
A ya sa mana wani Bayarbe ne, ba Jafaru Isa ne ya fara ba. Da ya ɗan yi lokaci kaɗan aka kawo Jafaru Isa. To Jafaru Isa da aka juyin mulki sai aka ce mu DGs, duk wanda suke DGs su riƙe kujeran kar su tafi. Amma duk kwamishinoni su tafi.
Su tafi.
To ni ina Eh.
So ke you remain kina nan.
Da Jafaru Isa ya zo sai ɗan cabinet reshufflement ne, sai aka mai da ni Lere as chairperson caretaker committee.
Eh, committee.
Tunda lokacin an caretaker committee a ko'ina.
Eh, dama.
To lokacin shekarar mu 2 har muka yi hand over to chairman na Zero Party. Amma lokacin da nake Lere kuma na san kila shi Rawan bai sani ba. Muna yara mun kan so a kai mu Lere. Ka san abin da muke zuwa Lere? Muke so?
Eh.
Saboda mu je kawai mu ɗibo ruwa a rafi.
Eh. Oh, shi Rayanu abokina ɗan Lere ne dama shi, to bai sani ba shi wannan, bai san wannan labarin ba.
Bai san Muna son mu je don mu ɗibi ruwa a rafi.
Rayanu Musa bai sani ba.
Saboda da babu ruwa. Sai ka A ina jarka ba bokiti.
Ku ɗau 'yan jarkoki ko tuluna ko bokitai. Ko Bokitai.
Za a ɗora mana mu je mu danna ruwa, mu danna yashin, mu ɗibo ruwan, mu zo muna so. Zo 'yan garin ba sa so tunda shi kullum wahalar su kenan. Mu ko Allah Allah muke ai hutu mu je Lere saboda mu ɗibo ruwa a kogi. Mu abin da muke so kenan. Kuma in muka je irin kowa na son mu, kowa kakanni, iyaye, mahaifinmu ya rasu. Ka san 'Ya'yan Malam Amadu sun zo a ta mana gata.
Eh, dama wannan. Haba haba.
A ta ba mu abin kayan daɗi. Da na zama chairman, abin da ba tunani.
Na Lere Local Government.
Wannan wahalar nan da mutane suke na ruwa. Wannan wahalar ruwa da mutane suke yi.
Tunda ai ke kin experience saboda kina zuwa a ɗebo da ke.
Ina ƙaramar yarinya. Eh. Daga baya da na girma sai na ce wannan fa abin ba wai daɗi ne Wahala ne.
Ashe ba daɗi ba ne.
To a lokacin nan Baba Dabo kafin Allah ya karɓi gwamnatin su ya fara wani mini water works a cikin garin Lere. Bai gama ba aka cire su. A Saminaka kuma akwai Saminaka Dam wanda an fara shi 28 years ba a gama ba.
Shekara 28.
28.
Shi dam ɗin. Madatsar ruwa kenan.
Madatsar ruwa a Saminaka. So kuma kamar yadda na ce maka shi Jafaru Isa lokacin da shiga as chairman ya ga ƙoƙari na, yana son Lere, yana son ya zo Lere. Sai ya ce madam zan zo ma fertilizer sales a Lere, ni zan flagging up. Ka san da gwamnati suka zo su flagging up.
Suke so su su kaddamar da wannan abu.
Sai da Eh. Sai na ce to bari amfani da wannan dama in kai shi ya ga wannan ruwa.
Madatsar.
A to wannan water plant da ke cikin garin Lere da kuma madatsar ruwa.
Oh, water plant. Tunda daga can ne ruwa zai taho nan ai a sarrafa shi kenan.
A ai wannan wani mega borehole ne fa a wurin, ba wai it's independent da wancan.
Oh, ba ma wani Independent.
Eh. Da na tashi zan siting ɗin project ɗin da za a yi flagging up sai na sa a cikin garin Lere a primary school.
A primary.
Sai na ce A primary school ɗin Lere. Na ce a nan za a yi taron.
Nisa.
Aka taru gwamna saboda ya zo ya ga abin da nake so ya min a wannan ruwan. Ya zo garin ubana ya ga.
Tunda dole sai in anan ne dole zai zo ya gani.
Yauwa, in ya zauna a Saminaka ai ba zai gani ba. In ko na kawo shi Lere ya gani, Saminaka is always inda gwamnoni suke zuwa. Amma zuwa Lere ba sai da dalili.
Na ce to, muka shirya.
Wannan basira ce sosai. Yes.
Yana zaune muka gama, na ce ina zaune, sun ce to, Your Excellency, in ka gama da Allah ina so ga wani borehole can da Baba Dabo ya fara, amma bai gama ba aka juyin mulki. Ina son ka taimake ni ka gani.
Ka gani.
In Allah ya da ina so kafin mu fita daga office ina so mu ƙarasa wannan project ɗin. Ya ce to mu je. Muka taka daga bakin primary school muka taka har
Har wurin.
Ya duba ya gani ya gani. A lokacin Rakiya Musa ita ce commissioner na water resources ministry.
Ta ruwa.
Ya ce ranar Monday a zo a fara a duba wannan, a dawo da ma'aikata.
A Monday.
Ranar Monday, mun yi Saturday. Monday su dawo.
Su ci gaba da aiki?
Su ci gaba da aiki. To ai takardun sana.
Gaskiya ne.
Na ce mishi kuma idan mun tashi ganin ina so mu biya Saminaka. Ka ga dam ɗin da aka abandoning 28 years. Ka san shi shugaba yana son a ce shi ne ya ƙarasa.
Ya ƙarasa ma.
Da an watsar.
Ai Ƙarasa wannan ai muhimmanci ne, continuity ne.
Eh, da an watsar 28, shekara 28 ba a komai ba.
Takwas ba ƙaramin daɗewa ba.
Kuma ana shan wahala ana neman ruwa. Muka je, Jafar Isa ya gani. Monday aka ce a zo a duba shi ma wannan problem. Aka duba. To dai in yanke maka dogon labari, kafin in bar Lere an gama project ɗin Saminaka. An gama project ɗin Lere. Mu local government mun haƙa borehole borehole 150 a ƙauyukan da babu ruwa.
Wannan aiki ne da kishi sosai.
Sosai, muna da kishin wurin. Kuma ba mu tunanin wai nawa ne zaka samu, a'a. Ba ma a tunanin me zaka samu ɗin. Jama'a su amfana.
Sa amfana, eh.
To zama na a Lere kenan. Bayan shekara 2 muka yi zero party election ne, handing over ma Sule Tanimu.
Eh, zero party election irin ba Ba jam'iyya.
Ba jam'iyya. Kawai 'yan takara ne suka fito.
Shine ce ba jam'iyya kenan.
Eh, 'yan takara a lokacin Abacha ne aka yi.
Eh, aka yi. Kawai ka fito in ta cancanta. Kamar yadda America suke cewa akwai independent.
Eh, to wannan kowa ne, kowa ne.
babu Kowa.
Kowa aka ce ba party lokacin Abacha ai bai yi Bai jam'iyya ba, ya ce kawai zero party mun za mu hand over caretaker.
Eh, ba party.
Ana ka san ana ta zargi yaƙin zaɓe kaza kaza kaza, sai ce to independent candidate su fito, suka fito, aka zaɓe su, na hand over ta Sule Tanimu, na dawo Kaduna.
Yayi wane ne Kaduna. Ya aka yi kika je majalisa?
To, bayan na dawo daga Lere, a lokacin still dai Abacha ne ke mulki.
1996.
96. To dama can abin da ban faɗa ba da farko, bayan na dawo daga Ingila ina makaranta, na buɗe wani makaranta na taimaka ma 'ya'yan talakawa a nan Unguwar Rimi.
Masu ƙaramin ƙarfi.
Sunan shi Family Craft Center.
Oh, na san wurin Family Craft Center.
To ni na buɗe.
Na sani, na sani.
To ni na buɗe wurin.
Oh, to kin ga ban sani wallahi, amma na san wurin.
To ina koya ma yara sana'o'i, karatu da wannan. To da na dawo daga Lere sai Sosai.
Tunda ai sana'o'in hannu ne da abubuwa. Ah.
'Ya'yan da suke tallace-tallace su muke ɗaukowa masu shigo da su cikin makaranta.
To wake ke da kuɗin kike ɗaukan nauyi ko haka nan?
Da kuɗi na nake, da kuɗi na nake yi, amma a hankali hankali ganin ƙwazon da nake da shi kuma 'ya'yan suna zuwa, sai UNICEF ta sa aka mata survey.
Eh, wani?
UNICEF.
UNICEF, okay.
Sai ta sa ana survey, sai ta ji cewa akwai wata makarantar da ke koyar da 'yan mata, tunda akwai girl child education package a wurinsu.
Hukumar yara ɗin ta duniya. Education.
Sai suka zo suka same ni. Suka ce in gaggaya musu abubuwan da gani. Sai suka ce suka taimako na. Taimakon su bani books.
Saboda mahimmancin abin da suka gani.
Eh, su bani littattafai, amma ba sa biyan, ba su baka kuɗi ba. Su baka littattafai, su baka kayan aiki.
Eh, dama. Wanda ake buƙata a cikin makaranta duka.
Abinci. To sai a nan ofis ɗin hakimi na buɗe wannan makarantar.
Masha Allah, na san wurin.
To ne tafiyar da makarantar nan, ne tafiyar da makarantar har cikin rahamar Allah wannan makarantar da nake yi, da aka buga bindigan siyasa, aka zaɓi Ahmed Muhammad Makarfi ya zama ɗan takarar PDP. Ni ban shiga na yi takara, na yi campaign ba. Ya sami zaɓe, aka ba shi gwamna. Matarsa sai ta ce tana sha'awar irin wannan program ɗin. Shi ne zai zama pet project ɗinta. Sai ta zaɓe ni, ɗauke ni a special advisor ɗinta.
Mai ba da shawara ta musamman.
A cikin a sanda na shiga gwamnatin Makarfi kenan.
Na gane. Lokacin Ahmad Muhammad
A matsayin mai ba matar shawara akan aikin Millennium Hope ta kira shi.
Millennium Hope, na san shi ma tsarin.
To wannan Millennium Hope mun kafa makarantu mun yi a Jama'a, mun yi a Makarfi, mun yi a Kaduna, mun yi a Zaria. A Kaduna mun sa a kawo, mun sa a Tudun Wada. To ni ce anchor officer ɗin. Ake don model ɗina suke so su bi. Kamar this time maimakon 'yan mata kawai ni nawa suna, sai aka sa maza da mata amma 'ya'yan almajirai. To sai muka identifying gidajen malam da ya tara 'ya'yan almajirai baya koya musu komai, sa ta gararan ba. Sai muka je muka same shi, muka ce ga program ɗin matan gwamna muna so za mu yi, Ya suka yarda, muka yi meeting da malamai, aka shiga makarantar, aka gyara makarantar, aka bubbuge wurare, aka gina musu azuzuwa.
Ajujuwa.
A cikin makarantar aka gina. To sai duk wata, tun da gwamnati ne mai kuɗi, duk wata za a sai buhunan shinkafa, buhunan masara, kayan abinci a kai ma malam, a sai kayan sabulun wanki, detergent, bleach, Dettol, abubuwan da zai kare sha'anin yara samu lafiya.
cututtuka da Sauransu da sauran ingantaccen lafiya.
Abin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sai mu je mu tarar da malam yana da 'ya'ya 200, bai ma san da suke kwana ba. Har kwanan gobe na ce har yanzu ba a yi addressing maganar issue na almajirai ba har yanzu.
Har yanzu.
Domin malamin nan da yake wannan abu aikin, ku gafarce ni, azzalumai ne. Saboda a lokacin mu shiga wani makarantar, za mu yi aiki da yara 200, za a siyo kayan tsafta, za a ba da kayan abinci. Matan malam su muka sa su riƙa dafa abincin, kuma a wata za mu biya matan malam kuɗin dafa abincin.
Aikin da ta yi.
An tura gidan malam, an gina wurin kwana da komai da komai. Wallahi bayan mun je makarantar nan, yara sun yi fes, mun musu uniform.
Kamar gaskiya fito komai.
Sun yi fes. Bayan sati 3, sati 4, sai malam ya koma ƙauye, sai sake ɗibo wasu yaran.
Ah, sai ya fi ƙarfin wannan tanadin.
Masu ƙazuwa.
Su zo su manna musu.
Sun zo dama tun mun da ƙazuwa, ana ganin duk muna da likitocin mu da suke duba yaran nan. Sun fara samun lafiya, sai malam ya koma ƙauye sake ɗibo yara, yara sai su koma da ƙazuwa.
Kamar suna amfani da wannan damar su sake dawo da cutar, kin ga za ku sake dawowa kai. Kila ku ba da wasu abu.
Ya ɗibo A ai dama mu dama ai an contract da su ne, ba ranar ƙarewa. Da za su haƙura mana yaran nan, don wasu sun graduate har suka zo muka sa musu kayan sana'o'i.
Da za
Wasu sun tafi secondary school. A wanda ya girma ya iya karatu, za mu yi shi kuma entrance tafi secondary school. Ba a daina taimakon gidajen ba.
Ka ji ba?
Amma halayen malamanmu gaskiya, gaskiya, malaman ba da gaske suke ba wallahi.
Gaskiya akwai dubawa. abin dubawa ne.
Ba da gaske.
Gaskiya akwai abin dubawa.
Saboda duk abin da ni dai ana sa abin da Millennium Hub ta yi, in ya zama model na ƙasar nan, Ya zama tsari na ƙasar nan na duba almajirai, Za a samu Ba ai to an mu abin da muke yi, duk yaron da yake karatu ya samu abinci kuma zai karatun har zai kai ga kama entrance secondary school, shi in an ce ya je bara ba zai je baran ba.
Ya zama tsarin. To za a kai labari. Ba tare kuma da an hana almajirancin ba ke. Ba zai ba. Gaskiya.
Baran na menene? Abinci suke nema ko?
Ya, to an bashi.
An ba shi abinci. Malamin da matan malam da suke dafa abincin ana biyan su.
Su ma kuɗin shiga ya zo.
Shi kanshi ma na da wani ɗan allowance.
Ana da nashi Allowance.
Saboda haka matukan za a daina bara, sai an ɗauki gaba ɗaya.
Karatun ma sai ya inganta na yara.
Eh? Saboda ai hatta karatun daga baya har sai da lokacin Bashir Balarabe, wani mutumin Rigacikun, yana executive secretary na UBEC, Kaduna State Primary Education Board.
Eh, na addini.
A hankali ya sai da muka haɗa muna aiki da su, yadda suka kama da tsarin su na karatun boko, muna shigar da turanci da lissafi.
Da lissafi a ciki.
Iyaye da suke jin haushi su ba su san boko kaza kaza kaza, muka ce to in ko za ku san boko malaman, to za mu janye program ɗinmu. To sun san abin da suke, ba ƙaramin kuɗi ake ba su ba. Ba ƙaramin kuɗi ba, buhunan shinkafa, buhunan masara, Man gyaɗa, manja, magi, komi za ka gidan malam, kuma duk wata a ba malam kuɗin shi, a ba matan shi.
Taimake su sosai.
Bayan yara sun yi fes, sun zo abin sha, sai ya koma ƙauye Sai ya sake ɗebo wani.
Sai kuma a ƙara jangwabo musu. Ya ɗebo wasu.
Sai kawai mu zo makaranta mu tarar yara an sake kama duk Duk ƙazuwa.
Kuma ya dame. Shine kuma ya dame kuma. Again.
To ƙazuwa kuma dama ita in an warkar da ita, ai wahala take kafin ta sake. Sai ka yi ta treatment ɗinta.
Treatment ne sosai.
Daga baya na ga an mai da shi an politicizing program ɗin almajirai. Za a fitar da kuɗi, ba za ka ga yara har yanzu su daina gararan ba akan titi.
A kan titi ba.
To alhamdulillah, Malam Rayyan na nan. Sai aka samu ɗan takaddama da gwamnatin jihar Kaduna da sarkinmu.
Sarkin Lere.
Eh. Ah, shi sarkinmu, Sarki Umar, shi mai ƙoƙari ne kuma ba ya son wulaƙanci.
Shi wanda ya abin wannan ba, Na farkon nan, na farko.
Ba Abubakar ba, na farkon. To sai aka zo, ka san 'yan siyasa da munafunci.
Akwai shige da fice.
Ɗan siyasa akwai shiga da fice, kuma ba sa yi yadda za a zauna lafiya.
Lafiya. Wanda hakan bai taimakon al'umma gaskiya.
Sai a je a sai a je a ce ai sarki baya son gwamnati.
Baya kaza.
Wannan gwamnati baya son gwamnati. Daga nan har ma aka ƙarshe dai labari dai mai nisa, har shi kanshi gwamnan ya kace kace da masarautar mu.
Sarki baya yin ka.
Ya kwashe wannan wuri ya kai shi can wuri, ya kwashe wannan wuri ya kai shi can wuri. Abu dai ba daɗi.
Eh. To lokacin wani gwamna ne?
Lokacin Makarfi ne.
Makarfi ne ko?
Ai, Makarfi ne.
Don aka yi ta wannan abu nan.
Makarfi ne. Ka Ka gani aiki da matan shi.
Ƙwarai.
Amma ga abin da ya ma gari na.
Gari.
Iyaye na ma. Gidanmu ma.
Don gidanku ne wannan.
To muka rasa yadda za a yi a daidaita. Kuma mutanen Lere suka ce a'a, tun da haka ne ya fito ƙarara baya son mu. Su ma ba sa son
Ba sa so, ba za su yi ba.
Ni kuma na tsakiya.
To fa, gaba kura baya siya.
Eh. Sai na ce sai na takakken tashi je na samu sarki babana. Na ce na zo ne da Allah.
Shi Sarki Umaru.
Eh, ina so da Allah saboda masarautar nan kar a cutar da ita beyond recognition. Domin ko ɗa ne ko ɗanka ne Allah ba sarauta, dole sai ka bi shi sai mulki cuta ce. Kar ya cutar da wannan masarautar fiye da kuma ya cutar ya cutar ɗin.
Yanda ake tunani.
Ƙarshe ya ƙwace ƙasan, duk wanda ya san Lere.
Shi ne aka rarraba sarauta.
Lere ce oga sarauta. Shi ne aka kacancana garin, aka ƙwace rabin garin ma aka ba wanda ba su ne suke gaba aka ba.
Da garin.
To da na je na sami sun ce mutane, na tara matasan Lere, na tara iyayen mu, na ce to Allah muna roƙon ko ma a siyasance mu haƙura da wannan gwamnatin. Ita siyasa binta ake da a hankali har Allah ya bamu abin da muke nema.
Da muke nema.
Mun sha tashi a ce ga majalisa can, majalisar jiha tana za ta ɗauki hedikwatar Lere ta mai da shi ramin kura, mu kwashi jiki mu je mu tsaya a tsiya da 'yan majalisa, mu tsaya mu dawo. A ce majalisa an ce za a cire wane, ba dai daɗi. Kaiwa da kuma yayi yawa.
Ya yi yawa.
Sai na ce to bari in je kuma na lallashi sarki, bari in samu mutanen gari. Na tara mutanen gari gidan birgediya aka mutunci, don Allah. Don Allah mu zama 'yan siyasa. Saboda ɗan siyasa kana kallon abu ba daɗi. Za ka haƙura saboda gobe.
Gobe. Ƙwarai kuwa.
A yi haƙuri don Allah. Sai suka ce wallahi ba za mu goyi bayan Maƙarfi ba. Sai dai in ke za ki shigo ki takarar 'yar majalisa.
Ki takara. Oh, in kina cikin takara.
Eh, sai kin shigo.
Sannan za mu goyi baya.
Sannan mu supporting In kin shigo har kika samu, to mu Lere mun yarda.
So zai ci albarkacin ki saboda ke 'yan gari kuma suna son ki.
To asalin da na shiga takara majalisar tarayya kenan. Even though na sha wahala da na shiga, domin Leren suna ganin cewa dan me zan je in shiga PDP.
Eh. So kuma ai kila ni a tunani na kila ke kin shiga ne ko kila inda nake tunani ne dan nan za a ci ko sasancin.
Ba sa Ni na shiga saboda
Oh. To kin ga in na fahimce ki da yawa.
Sasantawa ne. So nake Melowing wannan tension ɗin da ke tsakanin mutane da gwamnati.
Eh, shi ne nace In na fahimce ki kenan, ke ba shiga PDP ne kika yi dan zan shiga PDP ba, a'a, sai dan ta nan ne gabar da zan sara.
A'a, sam. Eh, ina neman in kawo in narrowing wannan tension ɗin tsakanin mutane na.
To kin ga mutane abinda ba su sani ba ba su sani ba.
A ba su sani ba. Amma ni Eh, a lokacin nan kamar na zama kamar na canza addini.
Sai dai a ce kawai ta shiga PDP.
Lere ba sa son PDP. Haka na dinga jan su a hankali in ce kun gani.
Dama shugabanci wisdom ne, ai hikima ce.
Eh, Kuma gwamnati mai mulki a bi ta a hankali.
Ƙwarai kuwa.
Idan ta miƙe ta karya ka, za ta karya ka.
Za ta karya ka komin ƙarfin ka kuwa.
Komin ƙarfin ka. To daga nan ne fa a hankali a hankali ta lallashi shi ma da na shigo ɗin Maƙarfin bai so ni ba in takara tun da ni Lere ce, mutanen garin kuma suka ce sai ni. Ya turo ɗan takarar shi muka suka kada shi.
Ƙwarai kuwa, dan sai su suka zaɓi abin su. Sai sun kada.
Eh, ya sake turo ɗan takarar shi muka kada shi. To ɗan takara dai har ya bar duniya bai yi majalisar tarayya.
Tarayya ba, ke kin cinye zaɓe. Allah sarki.
Alhamdulillah, Allah ya gafarta mishi. Daga baya mun shiri wallahi.
Eh, an zo an shirya daga baya. Shi ne ce to ya alaƙa bayan an gama zaɓe?
Mu ba mu taɓa faɗa da ramin kura ba. Abin da muna faɗan siyasa kamar za a kashe juna.
Siyasa Yawwa.
Amma da an gama zaɓe sai mu zo mu haɗe.
A yau ƙasa aiki ko gari aiki.
A ƙasa aiki. Wallahi.
Shi ne haka ya kamata dai siyasa ta zama.
Ko meeting muke yi, ko jokes ɗin da muke a tsakanin mutane suka yi dariya. Wata na je zan sayi tikitin jirgi a Lagos. Sai mai rubuta shi, "Hajiya, ya suna?" Sai ce Saudatu Sani. Sai ce ina ramin kura.
To kin ga ya alakanta fafatawar siyasar ba da gaba ba ce.
Ba ƙarami Oh, ai, Sosai wallahi mun yi fafatawa duk wanda ya san mu, amma an zo taron wallahi ba ma faɗa.
Shi ne siyasa ba da gaba ba kenan.
Kuma muna jan mutane magoya bayan mu kunne. Faɗan mu da muke muna yi ne kawai saboda ra'ayi. Yana son abin da nake kai. Ni kuma ba
To yan siyasa dai kuna ji na yanzu. Siyasa ba da gaba ake yin ta ba sai dan ayi aiki.
Gaskiya a na yanzu ai na yanzu ba sha'awa.
Babu.
Babu sam.
To da kika je majalisa, a me kika mai da hankali?
To na farko dai ni constituency ina ita ce first.
Mazaɓaki.
Mazaɓata. Duk abin da aka kawo na ƙasa, in aka kawo budget ne sai na duba ina ne zai zo Kaduna kuma ina ne zai je Lere. Wannan kan gaskiya na yi wannan ƙoƙarin.
Dole.
Kuma ni sa'a sai aka bani, an bani kwamitin mata na shiga na farko. Ni ta aiki ma mata. Ni ta yi. A lokacin ne ta tura Mata da matasa Kano, Kadawa su je su koyi sana'an aikin gona. Tunda na gaya maka mu dama can ƙasan manoma ne. To duk inda aka fito da sha'anin aikin gona, nakan ƙoƙari in haɗa kai abin nan. Kuma lokacin ba irin yanzu ba ne da ake fitar da kuɗi masu fitan hankali. Mu muka nemi project ne a kai maka. Ba za mu, mu namu ba za mu ma ga waye project ɗin ba. Mu dai mu je mu tarar an yi.
An yi shi.
Ba ruwanmu da ɗan kwangila da aka tura, ma'aikatan da ta tura za ta je ta supervising ta.
Ku da ku ga aiki.
Mu dai a yi mana aiki. To a shekara na biyu da na dawo shine na chairman na wannan kwamiti na muradun ƙarni suke cewa MDGs.
MDGs, yeah.
To a nan ne gaskiya na yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a fannin constituency. In ka je Lere, in banda yanzu ana ɗan ɓaɓɓalla wasu wuri, idan ka shigo garin Lere tun daga bakin gari har fada, har ka kewaya Ring Road ka dawo, ka tafi unguwan Kanawa, na yi musu interlocks. Haka ne?
Ƙwarai, Rayyanu yana ji ai tun dama ɗan gari ne.
Na sa Gaba ɗaya a garin. Ba ruwanka da taka ƙasa. Sai dai ka san mutane da ƙazanta, ga taɓo ya gangaro da sauransu.
za ka zo a ɓata gashi an yi.
Na sa solar. Idan da dare a Lere, in ka fito ba ruwanka da fitila.
Fes.
Duk garin mun sa wuta. Na sa ruwa.
Muradun ƙarnin nan dai kin raya shi ɗin a
Eh, dama you have to do it. Education, ruwa, fitilu. A masallaci na sa ƙatoton borehole.
Borehole.
Na sa a masallacin Lere, na sa a masallacin Saminaka. Duk abin da ni ina twins ne.
Eh, ana yi dole.
Duk abin da zan yi a Lere zan yi a Saminaka.
Tun da dama tare yake tafiya.
Eh, saboda kuma ka san akwai dai ɗan kishin mu ne. Amma dai ina cewa 'yar Lere idan ta samu mulki tana da adalci.
za ta yi da Yawwa, shine maganar kuma mulki.
Shi kanshi interlock ɗin na yi a Saminaka, na yi a Kayarda. Har kwanan gobe.
Masha
In za ka je garin bai ɓalle ba yana nan. Wasu sun ɓaɓɓalle nasu, fine, but rayuwa.
Shekara nawa kika yi a majalisa?
Shekara 8.
8.
Na yi na farko, na sake komawa.
huɗu,
Sannan ban fita ba da aka cire ni, ba wai don ba a so na ba, ba mutane ba su zaɓe ni ba. Sai aka irin munafunci na siyasa. Ran da za a yi primary election.
Magu magu.
Ai ban ga, da yanzu ne na kai kotu za a ƙwace zaɓen. Domin ya kamata a yi zaɓe a constituency ɗinka a headquarter ka.
Amma ba ba.
Ƙarfe 5 na yamma sai chairman na jam'iyya ya ce wai ai an samu clearance, an yi clearance ɗaya ɗan takarar 12n dare. Aka ɗauki zaɓe aka yi Sabon Garin Zaria. 12n dare.
Zaɓen can an kai shi Zaria kuma?
Eh, zaɓen kuma primary. Wanda kuma wa'anda suka zaɓen ba 'yan Lere ba ne.
Ba 'yan Lere ba, a gaskiya ga wannan Ingantaccen shahararren maguɗi ne.
An je an samu 'yan haya ne. Eh, to a lokacin nan na je na samu shugabannin wace gashi aka ce ake haƙuri in an kafa gwamnatin, which means in ka ji an ce ka haƙuri da haɗin bakin manya.
Eh, an ka sun san abin da
Na gaya maka cewa shi wannan gwamnan lokacin ai ba da son shi ne takara ba. So duk hanyar da zai cire ni Ya yi.
ya sani. Ƙwarai.
Amma da ya cire ni, da aka ma shi Goodluck Jonathan lokacin ya san gudunmuwan da na yi a takarar shi, sai bani mai ba wa shugaban ƙasa shawara a fannin majalisa. Ka gane?
Na gane.
Akwai senior special assistant to the president On National Assembly.
Assistant to the president.
To na Shekara na 4.
Yes, na san wannan mukamin nan.
Zaka a taƙaice na shekara 12 a National Assembly.
Kina nan can Assembly.
Kuma har kwanan gobe ba ina tutiya ba. Ba ɗan majalisar da ya aiki a Lere kamar yadda na yi, haka ne? Sai yanzu wannan wanda yake kai. Ahmad Munir. To amma dai to,
To Hajiya tana kallon Rayyanu Musa Lere ne wanda ɗan gari ne kuma ɗan jarida ne, kun san ba zai zo muku ƙarya ba.
ina ɗan jaddadawa ne, tabbata haka ɗin ne.
Yes.
To har yanzu in ba wannan da yake kai yanzu ba, ba wanda ya gwada abin da na yi a Lere har kwanan gobe kuma aiki na nan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ina farin ciki na bauta ma jiha na, Na yi ma yanki na aiki wanda abin da aka aike ni kenan.
Masha Allah. Jiha yankin ki.
Kuma har ko nan gobe duk wani abu da ya zo ta gaba na inda zai taimaka ma mutanen Lere, wallahi a tsaye nake.
Bari in koma cikin rayuwarki personal ta taki ta ƙangin kanki. Kamar yadda ɗazu kika ce a gidajenmu yawanci akwai mata ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kuma ku nawa ne?
Ni kaina?
Eh, a gida.
Ni kaɗai ce.
Eh. Masha Allah.
Alhamdulillah, ni kaɗai ce.
Yara nawa?
‘Ya'yanmu biyar, alhamdulillah. Kuma tun da ka dawo gida bari in ma mai gida godiya. Domin a lokacin da na shiga fannin kicin siyasa, a shiyyanmu nan ta arewa.
Ta arewa.
A shiyyan lardin Zazzau. Matan aure ba su cika shiga siyasa ba.
Gaskiya da wuya.
Ko sun shiga siyasa, ka ce na ce zai sa ita saɓawa da mai gida. Har ya zama cewa ko auren ma ya A su tafi.
Auren ma ya mutu wani abu.
To gaskiya ni tun ran da na
Fara.
Fara. Shi ma ke bani encouragement, shi ke ƙarfafa min gwiwa.
Ƙarfin
Ban taɓa samun matsala da shi ba. Wasu za su zo su ce kana nan matanka, kana yawon siyasa, kana ɗan sarki, jikan sarki, matanka tana tsalle-tsalle a cikin siyasa.
Siyasa.
Bai taɓa juyawa ya kalle su ba.
Ɗaga kai ba.
Ya ce na san matata kuma na yarda da ita, kuma duk abin ta zama ni na tabbatar ta san Allah.
Yau to dama ina son ce kina ga yana da alaƙa da cewa ya gane ke yaya zuciyarki take ne?
Ya gane.
Saboda za ki ga an bi ta ɓarawo wani lokaci sai a ce abu ta mabi sawu.
Ya gane, ya gane.
Mata akwai abin da zaki ce akai game da naki rayuwar wanda za su kalla?
Na ɗaya dai ban ban tashi gidan da Ni ban tashi gidan da mata suke shashanci ba. Ban tashi gidan da mata suke shashanci ba. Na kuma tashi gidan da mata mace ta san matsayinta, ita mace ce kuma za ta tsaya a matsayinta mace.
Matsayinta.
Namiji kuma ta bashi darajar shi a matsayin namiji. Kuma ko da ne siyasa, ko da ne siyasa, idan ka tambayi 'yan campaign ɗina, ni ba na son yadda maza su diro ma a cikin ɗaki. Za su shiga falo kamar haka.
Haka, amma ba dai ciki gida ba, can ciki.
ba cikin ɗakina ba. Ni na kanci kaga wani musulmi ya ce ku daina yin abu kamar arna.
Yawwa, mu yi shi daidai da musulunci.
Eh, labule na sa bayan na gini. Na ce ba zai yiwu kawai ina zaune kawai namiji ya faɗo min cikin gida.
Bai yiwa.
Matan aure ce kuma ina da martaba.
Da mai gidan da iyali da 'ya'ya.
Kuma idan muka tashi yin campaign, akwai ran da na tafi campaign, mun tafi tun safe, duk 'ya'yan nan biyar suna cikin convoy.
Oh, cikin tawagar campaign.
Cikin tawagar. Mu tsaya a hanyar Rikahugu, mu yi sallah, mu ci gaba, mun dawo. 'Yan campaign na su yi rawa, su yi kaɗe-kaɗen su abin dukka 'ya'yana suna ciki, dattijan nan.
Eh, dama
Ba inda bai sani ba a Ya cikin su.
a ciki.
Dalilin da yasa nake haka, nakan ce musu na sa ku a cikin wani tawaga ne don kada wata rana su zo gidanmu ku wulaƙanta su. To duk sun san gudunmuwar da suka bayar a tafiya na.
Sun san shi ne hikima.
Idan ka tuna kai a matsayinka na ɗan campaign, ka faɗo daga mota, ka shiga, ka yi zufa, an yi da kai, an dawo, an yi biji-biji, kowa ya gaji. Wa'inda ke cikin yaran nan suna kallo, suna ganin gudunmuwan da kai ma mahaifiyansu.
Sun gani.
Gobe idan suka zo, ka zo bakin gate, Za su wulaƙanta ka.
Sun san darajar ka. Wannan hikima ce mai kyau.
To dukkan su ba wanda ba su san. Idan da shi na zana maka Lere constituency, sai ka ce ɗan gari ne, domin ba inda mu je da su ba. Ko ban san zai zo ya siyasa ba.
Gaskiya.
Ban san shi ba da Allah ba.
Shine ce To ga wanda bai sani ba, Muhammad Sani Dattijo, 'yan Kaduna sun san waye shi, da yanzu ma a Najeriya kusan, tunda yanzu haka yana da babban mukami misali a babban bankin ƙasa. Wanda da sannu Allah so ina sa ran wataran zan zauna da shi in tattauna.
Insha Allah.
Ya shiga harkar siyasa a Kaduna lokacin. Daga wurin ke koya?
To ni dai
Dan yana cikin matasan da suke jijjiga siyasar Kaduna ko suke kaiwa.
Ni dai gaskiya zan ce maka ya to ai mahaifiyar shi tana cikin siyasa, yana ganin abubuwan da ake yi. Amma mu a matsayin mu na iyayen shi da kuma shi kanshi da 'yan uwan shi, ba mu taɓa tsammanin da shi zai takara ba. Ba mu taɓa tsammani ba.
To da yana tasowa dama kin ga wani alamu ko kawai ke kamar da kice baki tsammani ba, kila kawai yaro ya boko ya aiki kike tunani.
Ni kawai na san Ni a'a, ni na san cewa shi in ya sa rai a abu kawai zai yi.
Yana da wannan.
Shi mai ƙwazo ne. Kuma kamar yadda na ce, ya tashi yana ganin cewa ba ma wulaƙanta mutane. To tun da kuwa yana da wannan sigan.
Wannan fahimtar abin.
Jama'a su shigo gida a yi musu sannu da zuwa. A zo a ba su abinci su ci, ya hulɗa da talaka, ya yi da mai kuɗi. To duk wanda yake da wannan, ai siyasa ba mai wahala ba ce a ciki. To saboda haka ba zan so in faɗi abin da yake zo wata za ka kira shi da shi.
Zan tattauna da shi insha Allah.
Amma dukkan su su biyar ɗin nan, kowanne daga cikinsu da shi aka kamfen ɗin nan.
Haka. To sun san darajar abin.
komai. Sun san komai. Sun san daɗin da sun san rashin daɗin ta. Ran da aka ce ban ci ba, an yi kuka, an share hawaye, an tashi an watse, mun miƙa ma komai wurin Allah. Haka ma shi ma da nashi ya zo aka yi muna-muna, aka yi munafunci, aka ce ya ci, aka ce bai ci ba. Duk wannan ya gani lokaci na. Har a lokacin ce ai lokacin na tun lokacin kika yi takara kin tuna kaza kaza.
Kika yi kaza. Ya ba da reference.
Eh, yana yi. Sai ce ai dama na riga na sani. Kin tuna aka kaza aka kaza. Saboda haka ya samu ɗan tarihi daga wurina. Amma baya ga wannan, ta yanda ya faɗa cikin siyasa gaskiya ban san, amma dai na san dattijo dukansu kowa yana da alaman zai iya yin siyasa a kowane takara in Allah ya yarda.
Ya kuma yi nasara. Da muka shigo cikin gidan nan akwai 'ya'ya da jikoki.
Na jikokinki nawa? Don na je ai akwai yara a ciki.
A yanzu alhamdulillah su 17.
Wow, 17, alhamdulillah.
17.
To bari mu ɗan koma kaɗan lokacin da kike ƙuruciya, ƙawaye fa, su waye ƙawayenki wanda zaki iya cewa a da wance da wance ai ƙawaye na ne na kusa?
Har yanzu muna tare da su. Har yanzu muna tare da ƙawayena.
Kin san wasu in mukami ya canza, rayuwa ta canza, sai abokai su canza.
To ni in sun canza na kan je har gidansu.
Ba kya fushi?
Sam, idan na shiga Kano, ai rayuwa haka take. Kuna zaune kujera ɗaya da mace da ƙawarka, sai Allah ya ta ɗaga ka, ya ta ɗaga ka. Abin da ya fara tunani shine kar in je a wulaƙanta ni. Domin yanzu ba za a ce daraja ba, matsayin mu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Ita ta zama DG, ta zama House of Reps, ta zama wannan.
Waye? Kan mu je te mana kallon wani iri.
Kar mu je wani. To ni in na je Kano sai in ɗauki ƙafa na sai in je gidansu.
To ni ce babbar, to na zo da kuka ce na zama babbar.
Eh, sai in ce, Ya ba na ganin ku ne? A to na zo kaza kaza. To gobe sai su zo. To a hankali haka sai suka ce, "Ah, ni ɗin nan fa Saudatu nan fa yanzu ita ce."
Ita ce bata canza ba.
Ba ta canza ba. Domin idan ka janye jikinka sai a tsammanin kana kyaman su ne.
Kyamarsu, musamman kamar yadda kika ce za su ga na ga cewa kin zama babba, ai kin ga in na zo ina dan cakka, amma in ke kika zo kin ga kin bani damar cewa ke din ce, zan zo ni ma gobe.
Gaskiya. Kuma akwai wani abu da na koya wurin mahaifina. Kamar yadda na maka, ba mu daɗe da shi ba amma na san shi sosai. Idan baƙi suka zo daga Lere, tafiyan mutumin da ya zo daga wani wuri ba ɗaya ba ne da wanda ke birni. Yana shigowa zai ce, "Ah, Malam Bature, Baba Bature," akwai Baba Bature cousin ɗin shi ne. Zai tashi da farin ciki, da farin ciki. To shi ya tashi da farin ciki, kai kuma sai ka mene?
A shikenan, kai ma dole
Sai ka ce kalbi, sannu da zuwa baba, sannu da zuwa baba. Kafin ya iso an je an kawo ruwa a can, maza ku je ku haɗa ma baba.
Mu ma gashi nan an kawo mana ruwa, ko in ɗauko miki ki sha, kina son ɗaya ne a ciki?
To kullum abin da ke to da ya
Ina to ba dai ɗaya su tabbatar ina da ruwan a nan wallahi.
To da zaran baƙo ya zo, za ka ga yana rawan jiki. Mutanen Lere sun zo, ai ta rawan jiki, sai ki ga wai ya Lere nake. In ana magana mutanen Lere sai ka ce Madina ake magana.
Allah sarki.
Shi kullum yana farin ciki Ya ga 'yan uwan shi yana farin ciki.
Garin shi ne. da mutanensa.
Su ma kuma suna farin ciki. Kuma zan ce wannan sanin da na yi ma 'yan uwan shi, wannan gudunmuwansu ne da suka bayar, wanda bayan rasuwansu su ba su janye ba.
Ba su janye ba.
Ai da sun janye ba To kullum suna kan hanya.
Da ba za a sani ba, gaskiya ne. Allah sarki, kuma sun riƙe abin da ya dasa ne.
Kullum suna kan hanya. Motsi kaɗan su taso daga Lere su zo kan lokacin ma Lere ana zuwa a irin motan katakon nan ne.
Irin shorudo ɗin nan babba ko gwangwaro.
Can Shi amma ka za su wahala su zo da girman su da darajar su Su zo a amma bayan rasuwan shi.
Ya tare su. Bayan rasuwan shi ɗin ma?
Eh, su zo Kano.
Sun riƙe abin da ya.
Sun zo su ga Malam Ahmadu. Har tun suna zuwa har mu muka isa mu je. In kuma an yi hutun makaranta, ita mahaifiyarmu wannan alkawarin da yake cewa ta duba mishi ƴaƴan su su san ƴan za ta ce mu je Lere.
Wani abinci kika fi so? Mu koma ɓangaren da kika iya ƙwarewa. Wani ke abinci kika fi ci? Ke in ana son a faranta miki rai, kila yanzu zaki zo gidana ni ɗanki ɗin nan, sai in ce to Zainab da bawa Hajiya kaza, me kika fi so a rayuwa?
To gaskiya abin mamaki, ni na fi son, ni kullum ni mai son tea ne.
Shayi.
Shayi, wannan shayi da ganye.
Shi ma zan sha nawa yana nan.
Zan sha shayi sau 100 a rana.
Allah.
Bai damuna. Kuma lokacin zan ci ma ba zan ci komai, zan sha tea kawai in kwanta.
Ki kwance ki.
To gaskiya wannan shine abin nan. Amma abincin mu na gargajiya, tuwon shinkafa, tuwon masara, tuwon dawa ma yanzu gashi ya dawo. Ana ta cin shi saboda darajar shi na magani.
Dai ƙwarai kuwa.
Eh. Ni ba da wani abinci da bana ci gaskiya. Bana wani
Alhamdulillah. Me yafi kwantar miki da hankali in ba kya komai, ba hidiman siyasa, ba aiki, irin kamar yadda muka same ki a gida, me yafi kwantar miki da hankali?
To gaskiya a yanzu ni ina yawan sha'awan kallon Sunna TV.
Eh, Sunna TV.
Eh. Shi ko mai gida Liberty Radio. Kullum ne 24 hours.
Yana sauraron gida.
Oyo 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 Allah na.
Ai gashi nan muna shigowa ai ya tari magana.
Ai in kana neman labarin Liberty to kan ma ka je wurin Rayano, ka je wurin ya san kowa, ya san komai.
A je wurin Alhamdulillah. Masha Allah.
Amma ni ina son kallon Sunna TV. Kuma idan ya zo ce kin ji abin da ka zan ce kunna mana mu je.
Yanzu da za a ce Hajiya Saudatu, tare da girmamawa, ki koma 'yar shekara 18, me zaki daban a rayuwarki wanda kike tunanin ya kamata a ce da kin yi?
Wallahi wallahi na rantse sau uku, wallahi da zan zama 'yar shekara 18, likita zan zama.
Likita, me isa?
Saboda ni kullum har abada na ina sha'awar ga na ina sha'awar nursing.
Kin faɗa dama.
Ina sha'awar sha'anin kiwon lafiya. Kuma yanzu abin da kiwon lafiya ya zama a ƙasar nan ya zama abin kuka. Me kukan? Na ce maka likita zai zaka je kai baka lafiya ka je wani likita ba zai ma kalle ka ba, sai ya rubuta maka magani.
Sai ya zama komai.
Ni akwai inda na je aka bani maganin ciwo. Na ce musu ina reacting, in na sha magani kaza yana bani ciwo.
Yana dawo miki.
Wallahi kuma ta bani maganin. Ta ce ta samu wani abu da ba.
Da ba zai sa shi ba.
Ƙarshen ta na kusa rasa kunne na.
Kin gani ko?
Ina kallon TV na magana ba na ji. Sai da na Sai da na je asibiti aka sa ruwa aka fitar min da wannan maganin a jikin.
Maganin ya dai reacting ɗin. Flushing ɗin shi out Ya fita.
To ni gaskiya zan koma yar shekara 18, to zan zama likita. Ina son kuma da Allah zai bani iko in sake riƙe wani mukami. Tunda dama na yi MDGs ɗin. Mun je wani state.
Raya muradun ƙarni.
Eh, mun je wani state muna duba irin aikin 'yan majalisa. Muka je muka tarar wannan abin gidan sauron da ake sa mai kashe sauro. An bayar wanda ake so raba kyauta. Wallahi wannan state ɗin sun aje shi daga ƙasan store ɗin store har zuwa silin. Ba a raba ba.
Yana nan kila ma sai zo ya expire a ita wannan ai.
Sosai ba a raba ba saboda tsananin mugunta. Sai da ni a matsayin na chairman na je na samu, Allah ji kan Yar'adua. Na ce bana ba zan ba da ko kwabo a sai wannan mosquito net ɗin ba.
Umar ga shugaban ƙasar.
Ya ce me ya faru? Na ce ga abin da muka gani. Daga nan ya ba da circular duk state su fitar da mosquito net ɗin nan, wannan maganin gidan sauron a raba. Shine gwamnoni suka dinga fitarwa suna free mosquito.
Tunda kin ga maganin sha ne haka zai lalace a nan.
To ai akwai su. A store ɗin nan na medical da ake cewa magunguna ne a dankare, kuma ma'aikatan lafiya tana nan, gobe sai kawai ta gyara bayan littafin. Bayan littafin za ta gyara. Ta cire wannan shekarar sai ta sa 2025, sai ta sa 2026, abin da ke ciki ɗaya.
Eh, haka.
Budget ɗin shi ke nan guda ɗaya za a turo.
Guda ɗaya.
To in an ba da kuɗi wani ba a saya ba, ba ɗima a sake tambaya ba a ba Ga su ci a jibge, maganin sun lalace.
Kuma ga su ci an jibge can.
Hatta waɗanda abokan hulɗarmu suke ba da gudunmawa, wallahi sai a kawo Najeriya a ƙi amfani da shi.
Subhanallah.
To wani masifa ne wannan.
Ba daɗi. Allah ina roƙonsa a cikin jikoki ya fidda fitattun likitocin da za su cika wannan burin.
Allah ya sa Wallahi akwai ƙaramar ta nan ce Aisha, in ce Aisha dan Allah ki medicine, dan tana da ƙoƙari.
Ina roƙon Allah haka.
Ƴaƴana sun ƙi.
Sun ƙi, to jika na iya yi wallahi Hajiya.
To akwai wata mai ƙoƙari a zan ce Aisha dan Allah ki zama doctor.
Eh, Aisha mu ma muna son ki zama dakta yanzu. Hajiya, akwai 'yan mata masu tasowa wanda na tabbatar akwai, ina da mabiya mata sosai a social media matasa. Na tabbatar da suke kallon ki yanzu akwai da yawa ko ba su san ki ba yau za su ji suna son su zama kamar ki. Wace shawara za ki ba su?
To na farko dai ba 'yan mata kaɗai zan tsaya ba, har da 'yan maza. Ba abin da yake faruwa a rayuwa ki samu a rayuwa ba tare da ka tashi ka nema ba. Duk abin da za ka nema a duniya sai ka yi zufa, sai ranka ya ɓaci, sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka sannan zai maka amfani. Idan kawai kana kwance ne kana tsammanin rayuwa ta canja maka, to wannan rayuwa ba rayuwa ba ce. Ina roƙon mata da maza matasa da su sa rayuwa gaba ɗaya akan zan yi abu kaza, amma zan tashi da ƙarfina ne in neme shi in yi. Domin na ce maka na buɗe makarantar koyon sana'a. Ai ni da kaina na tashi na rubuta yadda zan yi makarantar. Makarantar kafin in bar in koma Lere in siyasan
Majalisar nan.
Majalisa.
Da
Na koya ma yara sun fi sama da 1,000.
Aikin yi.
Yanzu haka yaran suna nan za su ce min za su yi graduation da Allah in zo in ga musu. Wasu ma sun buɗe kamfanin su.
Har yanzu Makaranta na nan tana tafiya.
Makaranta na tafiya a matsayin Islamiyya.
Islamiyya, Sana'o'i sun ginu ai.
Amma sana'o'in saboda ban son a rufe a ɓata sai na rufe, amma kuma masu wanda muka koyar ɗin, wanda muka koya suna nan suna yi.
Amma Islamiyyan na nan. Su sun koya. To kin ga ya amfana ko da mutum 100 suka koya ba dubu da yawa.
Kuma da na je Lere Da na je Lere ai na buɗe makaranta ta koyon sana'a.
Irin ta.
Na buɗe makarantar koyon sana'a. Na buɗe da computers da kuma da kuma. Amma al'adar mutanen mu kuma.
Yawa zan ce to dama zan so in ce me zaki ce, dan na san akwai masu son irin wannan abin da kika faɗa, amma tsoron su shine waye zai riƙe abin.
Ai mun buɗe. Sai 'yan gode kahuhu su zo su samu gida haya a Lere suna zuwa wannan makarantar.
Amma mutane ya ƙi zuwa.
Amma ɗan cikin garin Lere ba zai ba. Ba zai je ba.
Subhanallah.
Ɗinki, kekunan ɗinki, saƙa, bayan wannan kuma abubuwa da yawa, kwamfuta duk gasu nan fa.
Training computer kyauta, ka zo ka
Kyauta, amma ka ƙi, sai na makoci ya zo can daga gari.
Ina ganin ya sani.
Eh. Gaskiya ne.
Amma su zo su yi, ba za su yi ba. To mun kawo wani lokaci wanda mutane gaskiya abin tsoro ne.
Abin tsoro ne.
Gaskiya.
Daga ƙarshe, akwai abin da kike son ki faɗa wanda ban tambaye ki ba?
To, na farko dai ina son maka godiya da ka taso takanas ta Kano tun daga Abuja ka zo don kai min interview.
Na gode sosai.
Kuna da gudunmawa ƙwarai da gaske za ku bayar
Allah sarki.
akan kyakkyawan ɗabi'unmu na Arewa. Duk za ka ga cewa ko social media ɗin nan, idan wani ya abin arziki ba za ka gani a social media ba.
Eh. Sai na tsiya, sai ka gani.
Amma ana yin abin tsiya sai a yaɗa shi.
A yaɗa shi.
Ni ba abin da ke jin tsoro ma, sai ka ga wai cewa an mai da Hausawa mu ne masu raping, mu ne masu dukan mata, mu ne masu sace-sace, mu ne masu almajira.
Sace-sace, duka komai, waya, ƙwace.
Ba za ka ga wani abu akan jihohin Hausa ba sai irin wani abubuwa.
Sai sharri.
To an mai da yanzu Bahaushe, Hausa Fulani kan ba ma san da kwan yake ba. Roƙon da nake shine in mai da agogo baya. Ku 'yan jaridu, ku riƙa yaɗa kyawawan al'adunmu. Kowace ƙabila ta da mummunar al'ada.
Ƙwarai, ɓoyewa take.
Amma ta kwantar. Mu ku duk duniya.
Har ƙasashen Turai da muke ga sun ci gaba. Ƙwarai.
Amma mu Bahaushe na yin abu ɗaya. Bahaushe, Hausa Fulani sun kashe wane.
Ya fita. Sun yi wane ne.
Hausa Fulani sun yi raping wane.
Mu ɗin ma muke yaɗa da kanmu.
Mu to roƙon da zan yi kenan. Fa Allah. Matasa kuma su gane cewa ba wanda zai maka ilimi sai kai.
Akwai wanda ya tambaye ni cewa wannan hirar da nake yi, me isa ban damu da zuwa in hira da 'yan siyasa akan siyasa ba? Na ce a zan iya hira da ɗan siyasa akan siyasa idan tarihin rayuwarsa ya biyo da abun koyi kamar yadda na yi da ke yanzu. Na fi damuwa, kamar yadda kika ce, abubuwan kirki mu yaɗa su.
Sosai.
A san waye wannan mutumin, wace gwagwarmaya yayi, wace gudunmawa ya bayar, dan ba ka ba waye zai sani to?
Tsakani da Allah. Tsakani da Allah.
Eh, na gode sosai Hajiya, kuma daga yau ina cikin 'ya'yan.
Ba komai, wallahi na gode. Ƙwarai.
Insha Allah.
Tun kafin ma ka zo kana cikin ai Rayyana ta gaya min abubuwan da kake yi kyau.
To, na gode. Ya ta gaya miki ko dan wallahi na daɗe ina bibiyar abubuwan ki tun ina America.
Yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa to.
Eh, Na gode sosai Hajiya.
Na gode.